Kaɗai an sake juyawa. Eh, eh, wata fara ba da wannan. To sai dai wata bi a garkuwar Yahaya. Don ban na taɓa kisa, ya taɓa kisa, an taɓa wannan kan ba an taɓa kisa, ba taɓa kisa ba. Wa aka buge? Ba taɓa kisa ba ko? Ai da aka daga Allah ta ɗin ya sakin tsoro. Allah ta daga ai sai da fada bai ya kunce sai ya sake ɗaurewa, sai ya kunce sai ya sake ɗaurewa. Ashe ya san abin da Allah ɗan wannan kai. La ilaha illallah. Ɗan tarasa ra'u wannan kai. Raƙumi ka yi da ƙarfi hayya. Ka haga Alasan da ko bahagon yan sanda. Matsoraci ba ya suna. Matsoraci ya fada ba shi walinta. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Lokacin wadansu babu wadansu. Wai Allah. Eh, sabu za ta aikin lawa. Lokacin wadansu babu wadansu. Uban fada ya koma da kai kan sama. Allahu akbar. Yau da gobe kenan. Karya Allah. Wai mutane mai kyau kenan. Subhanallahi. Wanda ya rasa masoya bai ji daɗi ba. To fa, ɗan Hausa ya fara shi. Musamman, ɗan Hausa ya fara shi da shadda. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rasul. Ni na san Rasul. Ah! Wura uban nan kai, kake hayya. Allah sa Garko bahagon yan sanda ya tsakuri ya hayya shi a nan a tsaye da ya kama wani farmaki mai ƙarfi da mai ƙarfi. Wura uban nan kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai Allah, wani ya baka da kunsa ya kuma ɗauka hoto. Wura uban nan kai. Wai Allah, mai unguwa da halin da gaci. Ka aje mukamanka, ka tafi neman mukami. Inna lillahi, ka ji ba. Sai ya aje mukamansa, ya tafi neman mukami. To ni ba na ajewa, sai dai Allah ya yi, lokaci ya yi koma gefe, amma an ajiye tafi neman wani ba na yi. Subhanallahi, wai ni kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ci, sai mai shi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wai Allah, lokacin wannan su ba su Allah sai da ko ko yan sanda. Wala Alhaji Labaran mai taya ya ce ina zaune. Alhaji Labaran mai taya ya ce ina zaune. Musa Shago. An kashe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhaji Labaran mai taya. Subhanallah. Shi ma gurba ne. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ko daga Allah ya daura hannu, ya kwance, ya sake daura hannu, ya kwance. Wani ciwo ne ya faru? A shi wata fara kuma kisa ba. Ya ƙara leƙawa Alhassan, ya ga wani abu ba kyau. Rau wannan kai, kai Alhassan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na gaya maka Alhassan, jiki na kane, kina shafe. Idan ruwa ya yi, zai rufe, sai ka sake gina shi. Jiki na kane, kina shafe. La ilaha illallah. Mai tsoron ya faɗi ba shi ba ne ka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, ana da kiwa da ana da kiwa da ido. Ya ce gobe Alhassan, wallahi za ka ga ruwa shi ka hannu. Ruwa wannan kai. Ya ce ya hayya tarasa. Dan zaga mushi, dan zaga mushi. Gobe ba ka sabuwa. Ruwa wannan kai Alhassan. Da kuma ka duba da wani ya hayya tarasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko sau sai ya sai ya kai. Ruwa wannan kai. Sai dai ka ga dariya. Wai Allah. Subhanallah. Wai Allah. Ga, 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 ga. Haka ne direba. Kan su yari. Alhassan ya fara jifa. Ruwa ya fara jifa Alhassan. Alhassan ya fara jifa. Ya fara jifa. Alhassan ya fara jifa, ya fara ja da baya. Ya fara ja da baya. Ya fara ja da baya. Ya fara ja da baya.
Wai Allah, wai ni kaina, ana da kiwa da ni. Wai Allah, wai ni kaina, ana da kiwa da ni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai ni kaina, la ilaha illallah. Allah gyara, Allah gyara. Wai Allah, ana da hudama.
Da kana tsaya sai ga dangana. Mama.
Mun yi minti ɗaya. Ga damban nan tsakanin Manu da Hina. Ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu. Ya dawo, ya dawo, ya dawo, wallahi, wallahi ya dawo. Karka dawo wa Manu, karka dawo wa Manu. Ya dawo, ya dawo, ya dawo. La ilaha illallah. Karshe ƙarshe Manu. Subhanallah. Karshe ƙarshe Manu. La ilaha illallah. Karka yadda wawa, kar ka yadda wawa Manu. La ilaha illallah. Kun yi minti 2, saura minti 4. Kura wannan ka jiniyo Manu, jiniyo Manu, Manu ya kai da bai. Kura wannan kai. Subhanallah. Wai Allah, subhanallah. Wai kaina. Manu bala, Manu bala. Wai Allah, subhanallah. Manu bala. Wai Allah, wai Allah, subhanallah. Tambaye shi ruwa wannan kai. Sake Manu, ƙarfe Manu, rodi Manu. Wala na jini na huɗu huɗu ba, na jini na huɗu huɗu ba. Ya ke ta yawa ba, Manu ko ta yawa, ya ke ta, ya ke ta yawa. Ai wawa, la ilaha illa sauranku rabin mutu. Wala hawla wala quwwata. Wai Allah, wai, wai Allah. Femi. A ban ce ba, nake Femi. Musa, la ilaha illallah. Ya ga Abdulaziz, Abdulaziz mai bawa shugaban kasa shawara harkar watsa labarai. Wallahi aikin ka yana kyau. Daga Femi ya kasa fara duk da su. Wallahi ya gama lissafi, ya ce akwai marayu a gida. La ilaha illallah. Na ce a rubuta sunanka Femi, kai ma a rubuta sunanka. Subhanallah, za a sha ruwa a dawo. Kuma jira. Wai Allah, subhanallah, turmi na biyu, ba wai ai ana kuma dai, wallahi, wallahi, ana kuma dai da Asiwaju Baba Bola Ahmed Tinubu. Abdulaziz, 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 Abdulaziz. La ilaha illallah. Abdulaziz, Abdulaziz, mai ba wa shugaban kasa shawara. Eh, subhanallah. Dai tsaya Musa, Musa. Ramsan ya ce an cire wa Jiniyo harshe, haƙori, a duba a gani. Haƙori ne to ƙarya ne, ƙarya. Aha, sun gane ɗan la ilaha illallah, kaga shaida. Subhanallah, a makara ma akwai ɗan shaida. La ilaha illallah, a mai da su. Subhanallah, wa shaida.
Allah ka kawo mana wadata. Wallahi Allah ya sa ƴan Najeriya su wadatu. Allah ka ba kowa rabonsa. Eh, Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Eh, a kai ma ka san yana wurin hawa Tinubu ko kuma Kano yana Abba. To sai ka zo ka je ka samu nan ɗinka. Yanzu buhun shinkafa aka kawo nawa? Nawa ka kawo mana? Eh, Allah shi san wanda za a faɗi ɗaya. Allah ne shi ne ya san abin da za a yi gobe. Allah ne ya sani ko za ka yi gobe ko za ka yi kai ba sai Allah. Yawa shi ne ai wannan zai fara ne. Allah ne ya san abin da za a yi gobe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa ta ci wa wannan kai ala rasulullah wa Allah. La ilaha illallah. Wai da kwanta da ce wa ya san abin da za a yi gobe da Allah? Wa ya san za ka kai ko ba za ka kai ba sai Allah. Allah da juya zamani wallahi da juya a illallah ya uban kai. Subhanallahi. Allah san ka daura hannunka ya kira ka daura hannunka. Wannan damban ma turmi za yi, turmi biyu za yi, dan akwai shi gobe. Gobe na naira 50,000, turmi uku za a yi hada ya sana ta yi. La ilaha illallah. Eh, ai sun sani, ka bar su, ka bar su su kara abin da su. Abu ne fa. Yawa, la ilaha illallah. Kuɗi ba zai kare ba. Wai Allah. Shi kenan, Frankes ya isa.
Irin abin da ya faru ga Ramadan yana iya faruwa ga kowane ɗan dambe. Kuma in kun kula, akwai waɗanda suna son su ga an haɗa Ramadan da wani domin damben sai ya yi kyau. Yau ga irin abin da ya faru ga Ramadan, saboda haka kowane ɓangare yana da damar wanda duk ya ga ya shiga irin wanga hali ya taimake shi. Masu dariya akan abin da ya faru ga Ramadan, wallahi sai kun yi kuka.
Ta kuce yanzu, don da kada ya kuce. Duk dabban da kada ya kuce. Dan tsallar da kai ne kawai. Na cikin minti 2 da tsallar da kai da minti 2, shi ya warga abu. Wannan dan ba ne.
Me zai hana a mai da damban ya koma ranar Asabar, ranar ɗan baki sosai wanda za su musu abin arziki? Don haka za mu sa damban na ranar Asabar za a yi na ₦500,000. Sannan yau muna cewa da wanda za mu yi. Ina ke ɗaukar bakon Zayyanu ya zo sama, shi da Garkuwar Dutse za su yi damba na ₦40,000 gobe, gobe idan Allah ya kai mu. Shagon Boka, dogon Shagon Iri, shi ma za su yi dambe na ₦30,000 gobe. Babu ɗan bawa Nasarawa da shagon a ɗan tsare, shi ma za su yi dambe na ₦30,000 gobe. Bahagon Yahaya Tarasa, ƙwara wutan Mamma, shi ma za su yi dambe na ₦20,000 gobe. Garkuwar Yahaya Wurgiriri, gobe za su yi dambe na ₦20,000. Jiniyo Ramadan Manu ko kuma wannan babba kuwa za su sake dambe na ₦50,000. Ɗawanin mata isaka ɗali ya hau sama zo nan saboda.
Za a yi dambe tsakanin Autan Mamman da shi da Ɗan Alin Bata Isakka na ₦100,000 gobe.
Lafiya ne ko? Ta.
Gashi nan sun sa hannu.
Ɗan ba ta isaka da Autan Mamman gobe. Ta. Alaƙar Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ai, garkuwar tun da bai shigo ba. Ba mu sani wani zai iya yin gawa. Za magana jama'a saurara. Gobe idan Allah ya kai mu, garkuwar tun da ke dambe ₦200,000 gobe. A sa hannu ne ra'ayi. A sa hannu. A sa hannu. Ta. A sa hannu. Rabu bayan kai. Sai aka ji garkuwa. Dabban ku za a yi ɗaurin aure na kasa kore. Kuma zai tara manyan baƙi da ƙasar nan ko ina su. Za a gyara musu wuri. Shi ne yasa aka ce a mai da damban nan ya koma ranar Asabar da manyan-manyan mutane daga ƙasa za su cika wurin nan. Za a yi dambe na ₦500,000. Idan Allah ya so. Gaban manya. Kowa zai zo ranar Asabar. Asabar. Ta. Ta. Za mu je. An ba wa Alhaji Gobe buhu ɗaya. An ba wa Rasul buhu ɗaya. Sani Kurna da shi ne an ba su buhu ɗaya. Wasu babu yi jama'arsa an ba su buhu ɗaya. Ɗan Babu da yalo, ɗan Babu da Nura an ba su buhu ɗaya. Aka ba wa Sarki Hussein buhu ɗaya. 8,000. Ka yi godiya, Allah shi ƙara da kama da gaba. Idan da ba naka a wurin, za ka samu? Ba za ka samu ba. Amma idan akwai naka a wurin, to za ka samu. Nan gaba kuma ya alƙawari, ya ce wannan so mutum ne.
Muku magana ko ba ku ji wani. Mai ba wa shugaban ƙasa shawara. Abdulaziz Abdulaziz shi ya ba da buhun shinkafa guda takwas, ya ce a bawa waɗanda muke tare da su yau da gobe, kuma mun zauna tare da su, muna zaman lafiya da su. Ya ce, Sarki Hussein bai zo ba, Sarki Hussein bai zo ba, bai zo. Abdulaziz Abdulaziz ya ce a bawa Sarki Hussein buhun shinkafa guda ɗaya. Ya to yi wani ɗan gura, ko za ka iya ɗauka ba, ko ba za ka iya ɗauka ba? Eh? Saboda mai girma Asiwaju Baba Tinubu. Ha, ɗauki, yawa. Sannan sai ya ce a bawa Robson buhu ɗaya, shi ma ya je ya ɗauka.
Muna godiya.
Sarki shinkafa ƙasa. Sai ya ce, sannan ya ce a bawa Tsalha, Tsalha Bagobiri, buhun shinkafa ɗaya.
Kai.
To da kuma Tsalha. Kuma sai ya ce a bawa Ashafa buhun shinkafa ɗaya.
Sarki dai sarki ne.
Wala ga sarki guda uku ɗauka.
Sarki dai sarki ne. Dole.
Sai ya ce Yalo ɗan wuri da Sanin Kurna.
Kurna da yelo.
Ina Sanin Kurna? Yalo ɗan wuri da Sanin Kurna. Ina wurin gwamna. To, ta wannan ƙasa. Ɗaya. A ba za ka ɗauka ba? Ɗan wuri uba. Ɗan siyasa ne yaro, ɗan yaro kuma. Wani ɗauka na wani. Ɗan wuri uba. Samu ne wani.
Wallahi.
Ba ci abinci. Shi ne tara kuɗi. Wallahi ba ya cin komai. Ka taɓa ganin Sanin Kurna ya sai nama yana ci? Bai taɓa ba, duk wani gidan da taɓa ganin yana cin nama ba. Sai ya ce kuma a bai wa Nura, Nura da shi da ɗan mamu buhun shinkafa ɗaya. Buhun shinkafa ɗaya da Nura da ɗan mamu. Sai ya ce ɗan YouTube da Babu Kano da Mike Salisu, duka 'yan YouTube ɗin nan, ya ce a ba su buhun shinkafa guda ɗaya.
Kowa da wakili, wakili.
Da suka zama.
Da ka riƙewa.
Sai ku je ku ɗauka.
Muna godiya.
Eh? To ku ɗauka mana. Yanzu idan wani ya faɗi ba da shi za a yi ba. A ba mutum ya aiki. Ya ce ciyaman ɗin ne kai ma a baka buhu guda, ba za a yi tuya a manta da albasa ba.
Shi ma ɗan Liti an ba shi buhu.
Buhun shinkafa ɗaya, Abdulaziz. Sai ya ce kuma daga yau ya ce a ɗauko list ɗin duk wanda bai samu ba, ya je ya ga Nura ya rubuta sunansa, sai mabuƙaci ne. Daga ɗan kallo, har ɗan dambe, har ɗan kwaraku, har ɗan kowa, wanda duk bai mana a nemi Nura ya sa da sunsa.
A nemi Nura, ga shi nan.
Wakili ba kenan.
Wato jama'a, Nura kenan kamar da kuke gani wanda a halin yanzu.
Yawa, da haka, shi sa Nura sakatare ya ce a je a rubuta, in ba mutum 1000 ne a yi su. A reba.